عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى.
Dukkan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah Ta'ala ya batar da shi babu mai shiryawa a gare shi. Salati da ɗaukaka da daraja su tabbata ga cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga mutane. A makon da ya gabata mun tsaya inda muka ɗauko kissa akan maganan wato haɗuwan Hirakal da sarkin Makka a lokacin Abu Sufyan, na tambayoyi da ya masa guda 10 game da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda lokacin da annabi ya aika masa da wasiƙa sallallahu alaihi wasallama yana kiransa zuwa ga musulunci, sai ya ce a samo masa Larabawa in sun zo za su wuce. To a lokacin sai aka yi sa'a su Abu Sufyan sun zo za su wuce, kuma ya ce a nemo masa waɗanda suke kusa da wannan annabi domin su ba shi amsa akan tambayar da zai musu. Da haka da su Abu Sufyan suka zo, lokacin shi ko bai musulunta ba. Shi da kansa yake ba da wannan labari kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa na rasa damar da zan masa ƙarya a cikin wannan magana, domin a lokacin muna halin yaƙi da shi, da haka duk hanyar da zan bi in soke shi ina nema. To amma wannan sarki sai ya wata dabara, da ya kira Abu Sufyan sai ya ce ka tsaya a gabana, sai ya ce wa sauran Larabawa ku tsaya a bayansa, ya ɗauko mai fassara ce kai kuma ka tsaya a nan, zan dinga masa tambaya yana ba da amsa, ku da kuke bayansa idan bai ba da amsa daidai ba ku ƙaryata shi. Shi kuma Abu Sufyan yana ga babban mutum ne shi, bai kamata ya ƙarya har wani sarki ya gano cewa shi maƙaryaci ba ne. Don haka sai ya fare mata tambaya ta farko da cewa wannan annabi da ya zo yana cewa shi annabi ne a cikinku, yaya nasabarsa take? Yace a ai yana da tsarkin nasaba, yana da tsarkin asali a tsakaninmu. Yace to tambaya ta biyu, wai kafin ya zo shi ya da'awan annabta, akwai wani da a cikin Larabawa akwai wani mutum da aka taɓa samu yayi da'awan shi annabi ne? Abu Sufyan ya ce ba taɓa samu ba. Yace to a cikin iyayensa akwai wani sarki babba wanda ya gabace shi da sarauta? Yace a'a. Yace to mutanen da suke binsa masu kuɗi ne suka fi binsa da masu mulki, ko ko talakawa da ƙasƙantattun mutane ne suka fi binsa? Yace gaskiya talakawa da ƙasƙantattun mutane da ba a ganin su da daraja su suka fi shiga addininsa. Yace to ƙaruwa suke yanzu ko raguwa suke yi? Yace ai ƙaruwa suke yi, kullun ƙaruwa suke yi. Yace to an taɓa ganin wani ya fita daga addinin ya ce ya gaji ko ba daɗi ko bai gane ba? Yace a'a, an suka shiga ba sa fita. Yace to kun taɓa tuhumarsa da ƙarya a cikin abubuwan da yake faɗa? Yace ai tun yana yaro ba mu taɓa tuhumarsa da ƙarya ba. Yace to shikenan, ya taɓa yaudarar ku? Yace a'a, bai taɓa yaudarar mu ba, yanzu haka ma muna halin yaƙi da shi, kuma mun yi yarjejeniya da shi, sai dai ba mu san me zai aikata a cikin wannan yarjejeniyar ba. Da Abu Sufyan ya zo nan sai ya ce nan ne kaɗai na samu wata ‘yar kalma da zan cusa wacce ta samu ƙofar shiga, da na ce bai taɓa yaudarar mu ba, amma yanzu haka muna halin yarjejeniya da shi, ba mu san ko zai karya ko ba zai karya ba. Yace nan ne kaɗai na shigar da wata kalma. Sai ya ce mun to da me yake umarta ku? Yace yana cewa mu bauta Allah shi kaɗai, kan haɗa shi da abokin tarayya, mu sada zumunta, mu aikin alheri, ya faɗi abubuwa da yawa na alheri. Sai wannan sarki ya ce to dalilin da ya sa ne maka waɗannan tambayoyi, na tambaye ka cewa ya nasabarsa take a tsakaninku, kai da kanka kayi bayani cewa yana da tsarkin nasaba kuma yana da dangi maɗaukaka. To haka annabawa suke, duk wani annabi da Allah zai aiko yana aiko shi ne daga mafi tsarki mafi ɗaukaka na dangin wannan gurin ko wannan zamanin. To kaga wannan ya cika sharaɗi ɗaya daga cikin sharuɗan annabta wanda na sani a gurina. Sannan na biyu, na tambaye ka cewa wani ya taɓa da'awar annabta a cikin garin Makka kafinsa, ka ce ba wanda ya taɓa yi. To da wani ya taɓa yi sai mu ce wataƙila ya ga ana da'awar annabta ne, abin ya zama jiki, kowa yana cewa shi annabi ne, shi ma ya ce bari ya ce shi annabi ne. Amma tun da ba a taɓa samu ba, to ya nuna kenan cewa shi annabi ne. Yace na yi maka tambaya ta uku, na ce maka ainihin wato waɗanda suke bin sa wato mafi yawan manyan gari ne ko kuwa talakawa ne da mutane kaskantattu? Kace min talakawa suka fi bin sa da kuma ƙananan wato mutanen gari. Yace to kaga wannan ya nuna haka da'awa annabawa take. Farko rena su ake yi, sai talakawa sun fara shiga tukunna, da waɗanda ake cuta da wanda ake zalunta sun gano adalci su suke fara tahowa kafin manyan gari ainihin wato su taho.
Yace to haka duk annabawa suke. Sannan na tambaye ka cewa kuna tuhumarsa da ƙarya, ka ce ainihin ba kwa tuhumarsa da ƙarya. To haka annabawa suke, annabi baya ainihin wato yin ƙarya. Sannan na tambaye ka cewa mutanensa raguwa suke ko ƙaruwa suke, ka ce ƙaruwa suke. To haka nan mabiya annabawa in suka shiga addini ƙaruwa suke yi. Kuma na tambaye ka suna fita ko ba sa fita, ka ce ba sa fita. To haka nan imani yake, in ya shiga zuciyar mutum ya ratsa shi, ba yadda za a yi ya ja da baya ko ya koma da baya. Sannan na tambaye ka cewa yana yaudara, ka ce baya yaudara. To haka annaba suke, ba sa yaudara. Sannan na umarci tambaye ka abin da yake umarta ku da shi, ka yi bayani. Yace to wannan duk alamomi ne da suke nuna shi annabi ne na Allah. Kuma ya ce da a ce zan samu dama ko iko na tafi inda yake, na je na sadu da shi, da na zage dantsan yin haka, kuma da zan je zan ainihin wato wanke takalmansa ko na goge masa takalma saboda isarsa a matsayin annabi. Saboda haka daga nan ya sallame su. Da Abu Sufyan zai fito yake cewa, "Oh, kaga al'amarin mutumin nan inda ya kai, har ainihin Banul Asfar, wato ‘'ya'yan Rumawa, suna jin tsoronsa." Yace lalle wato al'amarin nan na mutumin nan wato ya kai inda ya kai, gashi har manyan sarakunan duniya sun fara jin tsoronsa. To shikenan shi sai ya shiga tunani, shi wato ainihin Hirakal ya shiga yin tunani, wato daga nan har kissa ta ci gaba da bayani a cikin Sahihul Bukhari na yadda ainihin wato ya nemi ya samu cikakken bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, har kuma aka iya tambaya su waye suke kaciya, ya rubuta wasiƙa zuwa ga wani malami wanda ya karanta Attaura da Injila kamar sa, yake masa tambaya, kuma ya bashi amsa cewa lallai shi ma ya tabbatar da cewa wannan shine annabin ƙarshen zamani. Har yasa aka kamo masa Larabawa, ya duba ya ga suna yin kaciya, ya ce lallai dama annabin zai fito daga al'umman da suke yin kaciya, kuma gashi wannan shi ma alama ce. Daga ƙarshe ya nemi ya musulunta, yasa aka kira masa ‘yan majalisarsa gabaki ɗaya. Bayan sun shigo ya ce a rurrufe ƙofa. Bayan an rurrufe ƙofa sai yake ce musu, nuna muku abin da zai zame muku alheri kuma ya wanzar da mulkin ku. Suka ce eh. Sai ya ce mu je mu bi wannan annabi mu musulunta. Sai kawai gari aka ruɗe, aka yi hargowa, aka tada hayaniya da hatsaniya, aka fara dukan tebur ana ba a yadda ba. Da ya ga haka, dan kada mulkinsa ya kubuce masa, sai ya ce, af, ai na yi haka ne dama dan na gwada ku, na ga irin riƙon ku da tabbatar ku akan addinin ku. Sai suka faɗi suka yi masa sujjada. Kun ga kenan ya fahimci gaskiya, amma daɗin mulki da girman kai ya hana shi ya bi. To wannan shi ma alama ce da ke nuna wani abu na cewa an san da zuwan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama.
متسائلا عن إخوة الإيمان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان، أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لسان.
Sannan kissar da ta zo a cikin Siyar min Alamun Nubala da cikin Sahihu Sira da sauran littattafai waɗanda malamai suka inganta ta, kamar Ibn Kathir ya kawo ta, haka nan wato Imamu Zahabi a cikin Siyar min Alamun Nubala, a cikin tarihin Salman ya kawo. Salman Farisi yana ba mu labari cewa shi asali ɗan wace ƙasa ce can da take yankin Farisa, ko babansa babba ne wajen bautan wuta, wuta suke bautawa, kuma ta ce ya kai har matsayinsa shi ma an sa shi mai kunna wutar, wato shi ne mai kula da wutar, in ta kusa ƙarewa shi zai zuba gas ko ya zuba kananzir ko ya ƙara itace. Ya ce ko babansa yana tsananin ƙaunarsa, kuma suna nan a cikin wannan bauta ta rana, mahaifinsa saboda tsananin sonsa da yake baya rabuwa da shi, ya turke shi a gida kamar mace, baya barinsa ya je ko ina. Ya ce amma tare da haka mahaifin nan nawa yana da wata gona a bayan gari ko wani lambu wanda yake kula da shi. To ran nan sai ya ce min yana so ya aike ni wannan lambu nasa ko wannan gona nasa ko wannan garka tasa in je na ɗan yi masa kewaye, kuma ya ce min kan na daɗe na dawo da wuri. Ya ce to tunda kullum a gida nake bana fita gari, bana sanin me ake ciki a gari, ba abin da na shina sai bautar rana. Rannan na fita bayan gari, na je wannan garka ta mahaifina, na dawo sai na biyo ta gindin wani coci, sai na tarar da Kiristoci a ciki suna yin bauta. Sai na ga bautar tasu ta fi tamu kyau, ta fi tamu tsarki, ta ɗan fi tamu, wato shi da suke bautan wuta kenan a wannan lokaci. Yace sai na shiga ciki, muka yi ta yi tare da su har rana ta faɗi. Sai na tambaye su na ce wannan addinin naku daga asalin ina ya taso? Suka ce daga asalin ƙasar Sham ya taso. Sai ce to da Allah in wasu za su tafi ƙasar Sham ɗin ku yi min bayani, domin ni mahaifina kun ji bautar wuta yake, ni kuma ina so in shiga wannan addini naku dan na san ya fi bautar wuta. Saboda haka Na san hana ni zai, in kun samu waɗanda za su tafiya Sham ku gaya mu. Shikenan da yamma ta ya koma gida, mahaifinsa hankalinsa ya tashi, ya sa duk abu gari a nemo masa ɗansa Salman. Ba a samo shi ba, sai da yamma ta ya zo, sai yake tambayarsa, a ina ka tsaya Salmanu har ka makara? Sai Salmanu yake ce masa, ai kaji kaji, na je na shiga coci ne, na tar da wasu na bauta kuma na ga tafi tamu kyau. Mahaifinsa ya ce, a'a, bautar da muke ta rana tafi. Ya ce, a'a baba, waccan ta ɗan fi wannan. Haka dai suka yi ta musu da mahaifin. Da mahaifin ya ga hankalin Salmanu ya tafi zuwa ga wancan addini, sai ya sa aka ɗaure shi da mari a gida ya hana shi fita. Salmanu ya ci gaba da bamu kissa, ya ce yana zaune a cikin wannan ɗauri, sai mutanen wannan coci suka aiko masa cewa an samu masu tafiya zuwa ƙasar Sham, in ya shirya ya taho. Ya sa ya ɓalla wannan mari, shine dalilin rabuwarsa da mahaifinsa, bai ƙara koma zuwa gare shi ba, ya gudu, ya zo ya bi waɗannan ayari suka tafi ƙasar Sham. Suna zuwa sai ya tambaya ya ce, to duk ƙasar Sham ɗin nan waye kuka ga ya fi riko da addinin nan bil haƙƙi da gaskiya, ku haɗa ni da shi. Aka kai shi wani guri aka ce ga wannan mutumin shi ya fi kowa kula da wannan abu. Ya zo ya zauna tare da shi, ya ce gashi a zahiri mutumin kirki, ya ce amma ban taɓa ganin mugun mutum mara kirki irinsa ba. Zai ce wa mutane ai sadaka, in an tara kuɗin sai ya je ya samu tukunya ya zuba kuɗin a ciki ya je ya binne. Ya ce sai da ya cika tukwane guda 5 da kuɗi. Ya ce su ko mutanen gari suna ganin sa babban mutum mai daraja wanda shi yake komai na addini. Ya ce bayan rasuwarsa sai nake gaya musu cewa ai wannan mutum mutumin banza ne. Suka ce saboda me? Na ce yana umarta ku da sadaka da alheri, amma in kun tara kuɗin zuwa yake yana ɓoyewa. Suka ce me shaida ka akan haka? Ya kama su ya je ya kai su, ko ya shige gaba ya je ya kai su gurin da mutumin ne yake binne tukwane. Aka buɗe tukwane aka ga ainihin wato cike da kuɗi. Suka zo suka ce sun fasa ma binne mutumin. Suka zo suka tsire shi, suka ƙone shi. Daga nan sai suka sa wani mutumin ya ci gaba da jagorancin wannan guri na bauta. Sai Salman ya zo ya zauna tare da shi, ya ce ban taɓa ganin ko mutumin kirki kamar wannan mutumin na biyu ba. Muka zauna tare da shi shekara da shekaru. Da lokacin rasuwarsa ya na ga zai rasu, sai na ce to kaga mun zauna da kai kuma na ga kirkinka, na ga riƙonka da addini da gaskiyarka da amanarka. Ina so da Allah in za ka rasu ka gaya min wani mutum da ka san yana kan irin wannan aƙidar taka da riƙo da addini ba da wasa ba, na je gurinsa na zauna. Sai ya ce wa Salman, eh akwai a gari kaza wani mutum wanda yake da riƙo da irin wannan addinin, ka je ka zauna tare da shi. Salman ya ce bayan rasuwarsa an binne shi, sai na koma wajen wancan mutumin. Shi ma muka zauna da shi, na ga shi ma irin wancan mutumin ne da aƙidarsa da manufarsa da gaskiyarsa da amanarsa da riƙonsa da addininsa. Lokacin da ya ce shi ma rasuwa ta kusan masa, sai na ce to kaga wane ya mun wasiya da kai in zo gurinka, to gashi kai ma lokacin rasuwarka yayi. Ko za ka gaya min wani mutum da zan tafi gurinsa bayan ka rasu? Ya ce eh akwai wanda nake zato yana kan irin wannan hanya tamu, ka tafi gurinsa. Ya tura shi gurin mutum na uku. Shi ma da zai rasu ya masa bayani, ya tura shi gurin mutum na huɗu. Salmanu ya ce sai da aka dinga wannan zai rasu ya tura ni wajen wannan, wannan zai rasu ya tura ni wajen wannan, sai da aka tura ni wurin mutum daban-daban har guda 12 ko 17 a wata ruwayan, har ma da mai ruwayan 30, duk da yake Sheikh Albani ya za'afa wancan mai 30 ɗin. To ya ce haka aka yi ta yi har muka zo kan na ƙarshe. Na ƙarshen da zai rasu na ce to kaga mutane daban-daban ire-iren ku waɗanda suke riko da addini da gaskiya kusan hawa-hawa, kowa zai rasu yana cewa in tafi wajen wani. To kai kuma yanzu gurin wa zaka ce in tafi? Sai ce a gaskiya irin masu addini irin namu, masu riko da shi da gaskiya sun ƙare. Amma zan maka wasiya cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana a yankin Larabawa a wani gari mai dabino. In dai gaskiya kake so, ka tashi ka tafi wannan guri ka zauna, in wannan annabi ya bayyana ga alamomin da za ka gane shi. Na ɗaya, baya cin sadaka, in ka ce masa sadaka ba zai ci ba, amma in ka ce kyauta zai ci. Sannan na biyu, za ka ga alaman katimin annabta a bayansa a jikinsa. In ka gan shi to ka riƙe shi, shine kaɗai hanyar da ta rage maka ta gaskiya. Salmanu ya ce ina da ‘'yan raƙumana da awakina, bayan ya rasu sai na yi ta cigiyarwa zai tafi ƙasashen Larabawa in bi shi. Sai ga wasu mutane sun zo za su tafi ƙasashen Larabawa, sai na ce musu don Allah ina so ku kai ni wani gari a cikin garin da ake kira Yathriba, zan ba ku raƙuman nan nawa da awakin nan nawa ku kai ni. Suka ce sun yarda. Ya ce da na ba su, bayan mun yi tafiya sai suka zalunce ni, suka ɗaure ni, suka ce ni bawa ne, suka siyar da ni a wajen wani Bayahudi. Yace na yi ta bauta a hannun wannan Bayahudi, na yi ta shan wahala. Sai wani ɗan uwansa da yake Yasariba cikin wato Banu Quraiza, Yahudawan Madina kenan, sai ya kawo masa ziyara. Da zai tafi sai ya masa kyauta, ya ce ga bawa zan baka, wato an riga an sai da Salman ya zama bawa.
Yace to shi ni ba bautar ta dame ni ba, da naji an ce yana yankin da dabino yake da yawa, sai na yi tunani ta nan annabi zai fito. Ya sa ni a gaba muka tafi Madina, muka je na yi masa bauta, na yi masa bauta. Yace ran nan ina zaune sai na ji an ce an zo an same shi a cikin gonarsa yana zaune suna hira, sai ce kaga Larabawan nan ko mutanen Khazraj da Ausu ɗin nan, kawai wani mutum ya taso daga Makka ya zo ya sauka a nan guri kaza, an ce wai annabi ne, sun je sun bi shi. Salman ya ce ina jin haka sai jikina ya fara rawa, nake cewa kai ga yamin gaskiya aka yi wannan labarin. Sai mai gida ya ce kai je ka zauna da Allah, wannan ba hirarka bace, kai ina ruwanka da shi. Yace ina jin wannan sai na dinga ƙoƙarin na sadu da shi. Yace to a lokacin ban sadu da shi ba har ya baro wato Quba ya shigo wato cikin Madina. Sai na ɗauki dabino a cikin sanho, sai na je na same shi na ce ga sadaka, wato ina gwada shi kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai ku ci, ni bana cin sadaka. Sai ce to na ga alama ɗaya. Washe gari sai na sake ɗebo dabino, sai zo ce masa ga kyauta. Sai ya sa hannu ya ci, ya ce wa sahabbansa bismillah, su ma suka ci. Yace sai na koma ta bayansa ina kewayawa, ina kewayawa, ina leƙe, sai ga kamar ina leƙa wani abu a bayansa. To ya rufe bayansa da mayafi, yana buɗe mayafin sai na ga wannan hatimin annabtan a bayansa. Sai na zo na rungume shi ina tsotsar wannan hatimin annabtan ina kuka. Sai yake tambaya ta me ya faru, na kwashe labarin nan duk abin nan da ya faru na gaya masa. Sai ya ce min to Allah zai taimake ka. Ya ce wa sahabbai ku taimaka ɗan uwanku Salmanu, ku fanso shi daga bauta. Yace sai na je na samu shi wannan wanda ainihin wato nake bauta a gurinsa, yace lokacin bai yadda ba, dan ba a yaƙin Badar da ni ba, ba a yaƙin Uhud da ni ba, lokacin duk bauta ta shagaltar da ni. Daga baya ya ce min ga kuɗin da zan bayar, ya yanka min in je in dasa dabino 300, sannan in biya uƙiya 40 na kuɗi, wato shine za a fanshe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai su taimaka wa Salmanu da wannan kuɗi da aka ɗora masa, su fanso shi daga ainihin wato wannan bauta. Mutanen kuma suka iya ƙoƙarinsu, da ƙarshe Salmanu ya sami ‘yanci wanda ya fara halartar yaƙin Ahzab ko yaƙin Gwalalo. To wannan shi ma ya tabbatar mana da cewa akwai bayani na wasu mutane da ya gabata waɗanda suke da tabbashin labari ga bayyana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
عن سمع كل بيان أتراهم قد ألجموا فارتاع.
Sannan abin da ya faru ga Abdullahi bin Salam, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ga wani mutum ya zo ya ce masa ya Rasulullah, zan maka tambaya guda uku, na san ba wanda ya san amsar su sai Annabi a wannan lokacin. Ya ce me tambayan naka? Ya ce menene farkon abin da ‘yan aljanna za su fara ci? Sannan tambaya ta biyu, ya ake ɗaye kama da babansa ko ya kama da babarsa? Tambaya ta uku, alamomi manya na tashin alkiyama wanne zai fara bayyana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya murmushi ya ce Jibril ya bani labarin su ɗazu ɗazun nan. Sai ya ce kaga Jibrilu kuwa, Yahuda suna kin Jibrilu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tambayar ka ta farko, akwai wata hantar kifi da za a yanka wanda za a ba 'yan aljanna, wannan hanta ita za su fara ci a matsayin shi ne abin da za su fara ci a cikin aljanna. Sannan wuta za ta taso daga yammacin duniya ta kora mutane gabashin duniya, wanda yana daga cikin manyan alamomin tashi alkiyama. Sannan idan aka sadu da mace da miji, wanda ya fara shine wato zai zama ɗaya ya kama da shi ko yayi kama da mahaifiyarsa. Yana jin haka sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ni na musulunta, ya kalmar shahada. Yace amma na san ƴan uwana Yahuda mutane ne masu sharri, kada na musulunta yanzu ba su sani ba, ko kai baka san matsayina a gurin su ba, su zo su yi min sharri su ce ko abin kunya ne ko wani abu ne yasa na zo na musulunta. Haka ina so ka kirawo su, na zo ka faɗi wannan magana a gaban su ko kuma ka tambaye su game da ni, ni zan buya. Sai ya buya a bayan kyaure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira manyan malaman Yahuda ya ce me matsayin Abdullahi bin Salam a gurinku? Suka ce malaminmu ne, ɗan malaminmu ne, jikan malaminmu, kaka da kakanni duk malamai ne shi. To yaya kirkinsa fa? Suka ce ai nagartacce ne. Sai ce in ya musulunta fa? Suka ce Allah ya kiyashe shi, ai ba zai musulunta ba, ai ba zai musulunta ba. Yana jin haka sai ya fito ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Suna jin haka sai suka ce ka gan shi nan, sharrinmu ne, dan sharrinmu, lalataccen mu, dan lalataccen mu. Yace ba za a karɓi wannan magana daga gare ku ba, domin da farko kun yabe shi a matsayin mutumin kirki, dan kun ji ya musulunta kuma kuka zo kuka faɗa wannan mummunan magana a kansa, da haka ba za a karɓa ba. To shikenan, wannan shine kamar yadda ruwaya ta zo a cikin Sahihul Bukhari, shine asalin wato musuluntar wato Abdullahi bin Salam, wanda yana daga cikin manya-manyan malamai na Yahuda a wannan lokaci kuma ya musulunta.
عن سمع كل بيان. أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان.
Hakanan kuma wani mutum wata ran Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya zo zai wuce ta coci, Yahuda suna bauta, sai ya tsaya baki sai ya shiga, suna ganin sa duk sai ransa ya ɓaci. Sai ce ku nuna min mutum 12 a cikin ku wanda za su shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, ni manzon Allah ne, sannan kuma in roƙa wa Allah ya muku duk Yahudawan da suke duniya Allah ya yafe musu ya musu gafara. Sai suka yi shiru. Yace ina haɗa ku da Allah ba ku ganni ba a cikin littafin ku ba a yi bayani na ba? Suka yi shiru. Sai wani mutum ya tashi ya ce gaskiya mun ganka a cikin littafin mu, kuma abin da ka zo da shi shine gaskiya, kuma ni na yadda zan musulunta. Sahabin da ya ce na wa annabi rakiya muka je wannan guri mu biyu ne, sai gashi mun fito da mutum ɗaya ya musulunta muka dawo mu uku. To wannan shi ma yana tabbatar da cewa sun san da zuwansa a cikin littafin su. Wannan yana nan a cikin wato Sahihu Ibn Hibban wanda Sheikh Albani ya inganta isnadin wannan hadisi. Hakanan kuma ya tabbata a cikin Sahihu Sira na Ibn Kathir wanda Sheikh Albani ya tahqiqi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai wuce da sahabbansa, sai suka tarar da wani malami Bayahudi, ɗansa yana kerkecin mutuwa zai mutu, shi kuma yana karanta Attaura a kansa, wato kamar yana masa addu'a kenan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam zo zai wuce sai ya tsaya akan wannan mutumin, sai yake ce masa Attauran nan da kake karantawa ka gaya min tsakani da Allah, baka ga bayani akan cewa za a aiko annabi a yanki kaza ba, zai fito da kaza ba? Sai ya daga kai kala annabi ya ce ni ban gani ba. Annabi ya ce a ka gani? Ya ce ni ban gani ba. Dan nan nasa da yake birgiman mutuwa sai ya farka daga birgiman mutuwan, sai ya ce tabbas baba akwai maganarsa a cikin wannan littafi, kuma ka sani dannewa kai, ni na shaida ba in bauta da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzansa ne. Yana faɗar haka sai ya rasu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba Yahudan nan tashi daga kan gawarsa, ba gawarka bace, gawar musulmi ce. Saboda haka musulmi suka ɗauke shi suka je suka yi masa jana'iza suka binne shi. To duk waɗannan kissoshi da bayanai waɗanda suka tabbata a hadisai ingantattu, banda kuma mutane da suka yi ta zuwa kamar wani mutum wanda Ibn Kathir shi ma ya kawo a cikin Sahihu Sira cewa ya shigo cikin Makka yake musu bayani cewa lalle a wannan yanki naku ne annabin ƙarshen zamani zai bayyana, kuma ga siffofinsa ga kamanninsa. Lokacin kuma da ainihin wato ya bayyana sai ya zama cewa da yawa sun tuna da wannan, wasu ko ba su tuna ba. Haka nan kuma daga cikin abin da Ausu da Khazraj suke kafa wa Yahuda Madina hujja da shi na dalilin musuluntarsu, suka ce kafin wannan annabin ya zo, mun kasance idan muna yaƙi da ku ko muna rikici kuna cewa ku dai ƙyale mu, kwanan nan annabi zai bayyana, za mu bi shi, za mu haɗa kai da shi mu yaƙe ku duk mu kakkashe ku. Suka ce annabin yana bayyana mu sai muka riga ku muka musulunta, ku kuma sai kuka ƙi musulunta, kuka zo kuna yaƙi da shi. Mun yi haka da ku a zamanin jahiliya kafin zuwan wannan annabi, ko ba mu yi haka da ku ba? Wasu daga cikin Yahudawan suka ce an yi amma ba shi ba ne. Mun ga akwai su an ce a cikin jama'arsa 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To su nawa ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ji labari ya ce to ai sun san al'umma ta tana nan tafi ba iya mu kenan yanzu farko ne. Saboda haka wannan yana nan a cikin falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi wa kanu min qabl yastaftihuna 'ala allazina kafaru, suna neman taimako akan kafirai da wannan. Lokacin kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana sai suka kafirce masa, kamar yadda bayani yana nan dogo a cikin tafsirin Ibn Kathir a cikin suratul Baqara ƙarƙashin wannan aya. Wato a taƙaice dai a wannan marhala na cewa busharori da bayanai na bayanan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama sun gabata da yawa, don haka zuwansa da bayyanarsa wato ya zama akwai bayanai da suka gabaci wannan. To wannan shine wato a marhalar da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya samu kansa na wancan bayani da Bahira yayi, kuma wanda shi mahaifinsa, dan uwan mahaifinsa Abu Talib ya yadda ya dawo da shi ainihin wato Makka, wanda Imam Zahabi duk da yake ya so ya rushe wannan ruwaya, amma malamai sun yi dogon bayani kama a cikin Asiratu Sahiha Annabawiyya na Dr. Akram ya yi bayani cewa dalilan da ya bayan na rushe kisan Bahira ba dalilai ne masu ƙarfi ba, kuma za a iya musu fassara ta wata fuska daban. Da haka wannan kissa ta tabbata na cewa Bahira ya gan shi, kuma Qurayshawa sun ji wannan bayani na Bahira, kuma sun ga duwatsu da bishiyoyi suna gaishe shi, kuma sun ga girgije yana masa inuwa, kuma sun ga inuwar bishiya ta dawo ta zo ta lulluɓe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan za mu tsaya sai a wani mako kuma insha Allah za mu ɗora a gaba inda muka kwana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 12 a wannan lokaci.
A madadin wacce ta ɗauki wannan shiri, Ummu Sulaiman Sagagi, da kuma shugaban wannan shiri Umar Sa'idu Tudun Wada, ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa mu haɗu a wani mako. Wassalamu alaikum.
مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، أتراهم قد ألجموا.